Rikicin dambarwar sarautar jihar Kano ya sake da ƙarfinsa a yau ɗin nan, inda rundunar 'yan sanda suka jibge jami'an su a ƙofar gidan Dabo, suka hana Alhaji Sunusi Lamido Sunusi fita a yunkurin da yake na zuwa ƙaramar hukumar Bichi domin naɗa sabon hakimi.
Amto Hafsa, yanzu dai gani a ƙofar gidan sarki da ke nan ƙofar kudu, wanda gaskiya da alamu an girke motocin jami'an tsaro da tankoki haka, wanda shi kansa ƙofar shiga gidan sarkin babu hanyar da mota za ta shiga sai dai na kafa. Tun daga farko dai wajen hanyar gidan bursin an girke motocin jami'an tsaro kusan guda uku kenan, wanda hannun ma da ake bi na jikin gidan sarki an kashe shi, wanda hannu guda ɗaya ake iya bi domin wucewa ta hanyar, tunda titin mai hannu guda biyu ne, wanda dai motoci ga su nan dai sun yi tarko-tarko a bakin ƙofar gurin da shi kansa kan titin, saboda hanya ɗaya ake bi. Wanda dai mutane suna cewa sarkin Kano zai je garin Bichi ne, wanda zai raka hakimin Bichi, wanda ana zargin cewa wai ko an tanadi ko 'yan daba ne da waye ake tsammanin cewa za a iya kai wa sarkin Kano hari a hanyarsa ta zuwa wannan gari na Bichi. Wasu kuma dai suna cewa kamar ko gwamnati ce take hana, gwamnatin tarayya ta hana shi sarki Sunusi zuwa wannan gari na Bichi. Kusan dai gaskiya akwai maganganu iri-iri wanda zaka ji mutane suna faɗi game da shi kansa wannan abin da yake faruwa a yanzu haka shi ƙofar gidan sarkin, wanda kuma dai gaskiya hakimai dai haka yanzu na ci gaba da zuwa wannan gidan sarkin, su kansu suna fakan motocinsu ne a bakin ƙofar gidan sarkin, ba sa iya samun damar shiga cikin gidan sarkin sakamakon motar 'yan sanda da aka jibge a bakin gate ɗin shiga kusan guda uku ne, an sa guda biyu a jere da kuma ɗaya a gaba ita kanta, da kuma wannan motar nan ta kamar zaki ce irin ta tanka irin yaƙi da ake fita haka mai abu na bindigogi a samanta, wanda za ki iya cewa kamar jami'an tsaro sun yi shirin ta kwana ne ko da wani abu ka iya zuwa ya je ya dawo.
Nagari na kuwa.
Sai dai wata zantawa da sakataren gwamnatin jihar Kano, Dr. Abdullahi Baffa Bichi yayi da Freedom Radio Najeriya, ya bayyana musu cewa kawai wani katsalandan ne daga gwamnatin tarayya na hana gwamnatin jihar Kano ci gaba da aiwatar da gudanar da sha'anunnuka na jihar bisa cin gashin kanta.
Muna cike da mamaki, mamaki mai yawan gaske, yanda muka tashi yau da safen nan muka tarar da motocin 'yan sanda manya-manya da ƙanana-ƙanana sun cika ƙofar kudu, ƙofar gidan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Abin da ya ba mu mamaki kuma shine babu wani abu na fargaba ko na tashin hankali a jihar Kano. Wasu tsirarin mutane ne da suke da Abuja take ƙoƙarin ta ɗaure musu gindi, suke so dole sai sun tada zaune tsaye a jihar Kano. Mai martaba sarki zai raka hakiminsa ƙasarsa, Wamban Kano hakimin Bichi, zai raka shi ƙasarsa, kuma zai sallar juma'a a garin Bichi a masallacin juma'a na Bichi, kuma zai yi zikirin juma'a ma a masallacin juma'a na Bichi. Yau da safen nan duk ya gayyace mu je mu raka shi, zai kai hakiminsa ƙasarsa. Muka tashi da wannan abun ban mamaki na 'yan sanda sun zo sun ce ba za a je ba. To mun tambaya saboda me ba za a je ba, suka ce su ma umarni aka ba su daga sama. To ina ne sama? Mun san dai an daina saukar da wahayi. So idan sun ce umarni aka ba su daga sama, babu wata sama da za ta ba wa 'yan sanda umarni in ba gwamnatin tarayya ba. To kuma dai waye ya ba da wannan umarnin? Muna so mu tabbatar da al'ummar jihar Kano mu mun yanke hukunci, zaman lafiya muke so kuma zaman lafiya zami. Babu wani mahaluki kuma da zai zo ya kawo mana rashin zaman lafiya a jihar Kano. Al'ummar jihar Kano ba za su lamunta ba, ba su yadda ba, ba za su amince ba. Gwamnatin da suka zaɓa tana yi musu aiki, tana gudanar da harkokin al'umma, kuma ba sa so A zo ana yi wa gwamnati katsalandan daga wata sama, tunda saman nan dai ba Allah ne ya aiko ya ce sarki ba zai raka hakiminsa ƙasarsa ba. Kuma hakimin nan da za a kai ƙasar Bichi, Wamban Kano Munir Sunusi, mahaifinsa Turuman Kano Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko Bichi garinsa ne. Sannan kuma yayansa Wamban Kano Abubakar yayin, saboda haka Munir Sunusi gaba da baya Bichi garinsa ne. Bichi garinsa ne tunda mahaifinsa Sarki Sunusi na farko shine ya ciro mai zauna a Bichi. Daga yana ciro mai a Bichi ya zo ya zama sarkin Kano. Yayansa Wamban Kano Abubakar shi ma ya zauna a Bichi, a Bichi ya zauna. Saboda haka babu wata, duk wanda yake cewa za a yi tashin hankali a Bichi, ƙarya yake. Mutanen Bichi ba masu tashin hankali ba ne ba. Mutanen Bichi, shi kansa tubabban sarkin Bicin da aka cire, ai da aka ce za a tafi kotu, shi cewa shi ya karɓi kaddarar da Allah ya dora masa. Dama Allah ne ya bashi sarauta, to Allah ya karɓe. Saboda haka zancen a ce wai wasu za su tada fargaba, za su tada tarzoma, za a zubar da jini, duk ƙarya ce ake yi. Kurin ana so a fake da guzuma ne a harbi karsana.
Zuwa yanzu kun haƙura kenan ko kuma akwai wani shiri da kuke yi?
Kamar ya kun haƙura? Ai hukunci na mai martaba sarki ne. Mai martaba sarki kuma ya naɗa hakimi Wamban Kano Munir Sunusi, kuma wannan hakimin shine hakimin Bichi, kuma zai kai shi ƙasarsa. Kuma duk lokacin da mai martaba ya shirya ya ce zai raka hakimin Bichi, za mu je mu raka shi. Ba wai haƙura ba, a dama mu ai masu haƙuri ne, ba za a fasa ba. Garin Bichi garin 'ya'yan sarki ne. Munir Sunusi dan sarki ne, mai martaba sarki ya naɗa shi Wamban Kano hakimin Bichi. Kuma in Allah da diran da mai martaba sarki ya sake saka rana, za mu tururuwa mu je mu raka hakimin Bichi Wamban Kano insha Allah.
Sai dai a cewar shahararren ɗan social media nan da ya shahara wajen kare janibin Alhaji Aminu Ado Bayero, Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ya kare doka ne domin kes ɗin yana kotu. Kuma ya yi wannan yunkuri a daidai lokacin da ake ƙoƙarin yin zaman kotu na ƙarshe inda kotu za ta yanke hukuncin ta na ƙarshe. Yaya zai karya doka ya zartar da hukunci na sarki bayan kotu ta dakatar da shi, ta bar Kano a yanda take, Alhaji Aminu ya zauna a matsayin sarki, shi kuma ya ci gaba da zama a cikin gidan Dabo har zuwa ranar da kotu za ta yanke hukunci?
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi sa Ale Sunusin gidan sarki ba sa ƙaunar jihar Kano. Wallahi ba masu ƙaunar jihar Kano ne ba ne. Idan masu jihar ƙaunar jihar Kano ba za ku yi wannan abun ba. Jama'a, wanda bai san me yake faruwa ba, bara in ba ku labarin currently abin da yake faruwa yau a jihar Kano. Sa Ale Sunusin gidan sarki suna so su haddasa ƙaramar ƙwarya-ƙwaryar musiba da fitina a cikin garin Kano da garin Bichi. Jama'a, kowa ya riga ya san cewa doka tana gaba da kowa. Kowa ya san zaman doka ake, banda zaman doka da wani bai zo ma ya hakince ya ce shi wani ba ne. Jama'a, kowa ya riga ya san cewa a tsarin masarautar Kano yanzu ana kotu, ana shari'a. Wanda yake ranar 12 ga wannan wata mai albarka, insha Allah kotu za ta yi zamanta na ƙarshe na yanke hukunci. Wannan yanke hukunci da za a yi, daga shi sai dai ka tafi appeal, sai dai ka tafi Supreme Court kai amin. Wanda yake wannan 12 ga watan za a zauna za a yanke hukunci. Amma yau su Ale Sunusin gidan sarki suna taiwa Kano bita da kulli. Kowa ya riga ya san cewa matsayin da kotu ta tsayar cewa kowa ya tsaya a matsayinsa. Alhaji Aminu Ado Bayero ya ci gaba da zama a matsayinsa na sarkin Kano. Allah ya ƙara masa lafiya. Ale Sunusin gidan sarki ya ci gaba da zaman wajogu a gidan Dabo, saboda ba a son fitina. Amma yau saboda ƙirƙirar musiba da fitina ana zaune lafiya. Me kuke ci na baka na zuba, duk gaggawar asara sai ta riga ya samu, sai ta jira samu ai. Ciki da gaskiya wuka ai ba za ta taɓa huda shi ba. Idan kun yadda kun aminta da cewa kuna da gaskiya, kuna da hujjoji, ku masu nasara ne a kotu, ku jira kotu ta yi jojin, sai ku je ba ma hakimi ba ko me ku naɗa. Sannan ku rasa ma inda za ku tafi kalato masifa sai Bici. Bicin da suke tare da Alhaji Aminu Ado Bayero, Bicin da suke ƙaunar Alhaji Nasiru Ado Bayero, Bicin da su suke ƙaunar su mai girma, sannan wai ku zo ku za ku naɗa musu wani ku je ku kai su. So a yanzu jama'a, halin da ake ciki a DSS suna zagaye da gidan sarki, wanda yake za su yi aikinsu na doka, duk mutumin da ya saba doka a nuna masa a hirɗinsa. Amma zan baya wa DSS ɗin da suke wannan aiki shawara, duk da ni ba zan koya muku aiki ba. Amma ta ƙarƙashin ƙasa yanzu na jiyo labarin Sisi ya ba da umarnin aka ambulan zai tuka zai danna wannan me yake da suna wannan naɗi da ya yi a cikin ambulan, a fita da shi kamar mara lafiya a wuce wuce da shi. To dan Allah jami'ai, ambulan ma a dinga cikin ɗinta, tunda kuna aiki bil haqqi wal haqqi. Ni ba zan koya muku aikin ku ba, domin ku intelligent ne a wannan ɓangaren. Yanda aka dire tankokin ruwan zafi da sauransu, a dinga duba ambulan, domin Sisi ya gama ba da umarni ya ce a danna mashi a ambulan.
Wannan labari ne ta ƙarƙashin ƙasa, ni ma ne sauri faka faka na aiko da shi. Amma wayannan mutanen ba kwa ƙaunar jihar Kano wallahi. Kuma alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun tafi kenan.